Har yanzu kamar misalin ƙarfe 10 na dare a wannan operation an daidaita cewa an dakata shi kuma sai gobe, kasancewar dare ya yi sosai, babu isasshen haske, kuma wannan dabba da muke ta ƙoƙarin mu kama ta fara ganewa cewa ana neman a kama ta, bayan baƙin da muka jira sun zo daga Abuja kuma sun harbe shi da allurar da ya kamata a harbe shi, kuma bata sa shi ya galabaita kamar yadda muka sa rai da an mai zai galabaita ba. Bayan an yi ta farko, an iya juyin duniyar nan wajen awa 4 ana so a ƙara yin ta biyu, amma ya ƙi ba da yanayi ya samun sa. Wannan ta sa ya tsorata har ya fara hawa bishiya yana nema ya zama wani abun damuwa. Wannan ne yasa da mu ɓangaren mu na jami'an wannan gida da baƙin da suka zo ƙwararru daga Abuja da kuma shugabannin hukumomin tsaro da suke a wannan jiha, wanda muka wuni da su a nan tun ƙarfe 7 na safe har zuwa yanzu, muka yi shawarar cewa a dakatar da wannan aiki, a dakatar da wannan operations zuwa ƙarfe 7 na safe.
Gaskiya ne ya tsallake daga kejin da yake ciki a da?
Kamar yaya?
Ana maganar yanzu baya cikin kejin da yake ainihi a da.
Eh, baya cikin kejin da yake ainihi a da. Amma duk da haka kowa ya sani cewa yana gidan wannan gida na namun daji, kuma yana a killace a inda ake tabbatar da cewa ana da control ko tsaro a kansa. Amma wani abu ne wanda muke gudun kada cikin dare garin yin wannan aiki ya bazama ya fi mutane, kasancewar dare ne, duhu ya yi. Muka yanke shawara kamar yadda yau da safe muka tarar da shi har zuwa ƙarfe 6 muna tare da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali, amma saboda tsawon lokaci da muka ɗauka wajen jiran wannan a tallafin mutane daga gwamnatin daga Abuja ya jawo har dare ya yi sannan suka zo. Muna sa ran cewa in Allah ya kai mu gari ya waye da safe, kamar yadda su ƙwararru na Abuja da ƙwararrunmu na nan gogaggun ma'aikatanmu suka ba mu shawara, in Allah ya da karin farko na safiya za a kama shi.
Ana raɗe raɗin kamar allurar da aka yi amfani da ita irin taku ce ta da, ba wata sabuwa ba ce.
To, kowace irin allura ce dai allura ce ta likitoci na ƙwararru na namun dabbobi, kuma su suka fi sani. Ni ba ƙwararre ba ne ta wannan harka. Ni jami'i ne mai kula da mulki da coordinating na gidan nan. Amma babu shakka na tabbatar da wahalar da aka sha da wuni da aka yi a tsaye a wannan gurin, likitocin nan ba su yi abin da bai kamata ba. Sun yi abin da suka san shi ne ya kamata, kuma ni na gamsu da aikin da suka yi. Hukumar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro duk mun gamsu da abin da suka yi, kuma muna fatan insha Allah za a yi nasara a wannan aiki zuwa gobe.
Yanzu kun ba da umarni ga jami'an tsaro irin matakin da za su ɗauka duk wanda ya ido huɗu da shi?
Eh, matakin da muka ɗauka na cewa a yi masa magani wanda zai faɗi ya galabaita ya zamanto unconscious, mu kama shi mu mai da shi a wurin ajiyarsa na ainihi. Amma kullum muna faɗe tsari ne na harkar namun a killace namun daji a duk duniya haka ake yi. Idan ya ƙi kamuwa ba za ka bar shi ba, domin rayukan 'yan adam ya fi ransa. Idan ya zamanto zai iya zama haɗari ga jama'a, ko da ran mutum ƙwaya ɗaya ne ko rauni ne zai yi wa mutum, ba ka da wani mafita illa a kashe shi. Wanda wannan option ɗin option ne wanda ba ma son mu yi amfani da shi sai in ya zama dole, domin dolen kuma ita ce mafi alheri, to babu yadda za mu yi. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga jama'ar jihar Kano mu kwantar da hankalinmu, mu mai da al'amuranmu gurin Ubangiji. Allah ya taimake mu, mun ga amfanin addu'a, mun ga irin yadda Allah ya taimake mu tun dare jiya har safiyar yau. Allah ya tsayar mana da zakin nan a guri guda. Zakin nan muna ganin akwai yadda zai iya yi, ƙarfinsa da lafiyarsa ta da ƙoshin da ya yi ta isa ya yi duk yadda yake so ya yi a gidan nan. Amma da taimakon Allah da addu'ar da mutanen jihar Kano sai zakin nan ya tsaya a guri ɗaya. Muna roƙonsu da ci gaba da wannan addu'o'i har zuwa gobe da safe, wanda muke sa ran insha Allah a gobe Litinin za mu kammala wannan aiki, wanda za mu ba da tabbacin cewa an aiki ya kammala. A ci gaba da mana addu'a da taya mu fatan Allah ya sa mu gama wannan aikin lafiya.
A ƙarshe, yanzu an san takamaimai inda yake?
An san inda yake, an san area da yake.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Yaro za ka tura mu wannan hoton.
Ok, bidiyo. Sai dai to haka wannan wanda ban sai dai WhatsApp ne, sai dai ban da data.
Eh. Gani ana
Ko za ka magana kan
Zan yi kan To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani daga gidan adana namun daji na gidan zoo, mun kawo muku yadda ta kasance a yau, kuma kun ji irin ƙoƙarin da mahukunta suka yi. Malam Abba, me za ka kare da shi a gare su?
To sai dai mu ce masu kallon mu da kuma sauraron mu, ku biyo mu bashi, ko kuma in ce ku biyo mu domin tabbatarwa ko kuma jin irin yadda za ta wakana a gobe insha Allah. Muna fatan Allah ya ara mana rai da lafiya mu dawo wannan gida gobe domin kawo muku yadda ta kasance. Suna.